Assalamu alaikum masu kallon mu. Yau ne 26 ga wata inda ake haska fim ɗin nan, wato mai suna Tsakaninmu. Ya haɗa shahararrun jarumai kamar Sarki Ali Nuhu, wato Maryam Yahaya, Maryam Booth, Yakubu Muhammad, Nura Hussein da sauransu. Kada ku bari a baku labari, za ka yi tsawon sati 2 ana saka wannan fim ɗin mai suna Tsakaninmu. Ku biyo mu ku ga yadda muka tattauna da masu ruwa da tsaki da kuma wanda suka zo kallon fim ɗin nan, kuma wanda za ku kalli fim ɗin nan tare da su. Na gode, ni mai jawabi wato Abdulwahab Alhassan, wannan kuka sani da Awar Wasa. To, salamu alaikum. Na farko, ya sunan malam?
Eh, sunana Abubakar Bashir Mai Shadda.
To, mai shadda, me zaka ce wa da jama'a wanda suka zo kallon wannan fim ɗin mai suna?
Wallahi babu abin da zan ce musu, sai dai ce mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna. Yadda suka zo lafiya, Allah mai da su gidajen su lafiya.
Har yanzu ana ci gaba da haska shahararren fim ɗin nan, wato Tsakaninmu. Wanda bai samu ya kalla ba ya garzaya ya zo Ado Bayero Mall domin ya kalla fim ɗin Tsakaninmu, don ya yi kyau sosai iya matuƙa, kuma ya ba da ma'ana sosai. Ai babu wanda ba bai zo ya kalla fim ɗin nan ba. Wayanda dai ba su samu sun kalla ba, su muke kira su zo su kalla, domin su ma su ba wayanda ba su kalla ba labari.
Za su yi kallon tare da su wane ne?
Tare da mu za su yi kallon, ai duk muna nan.
Kamar wa da wa?
Kamar irin su Maryam Yahaya, Maryam Booth, Ali Nuhu, Yakubu Muhammad, ga su nan dai da sauransu dai, suna da yawa dai, Umar M Sharif.
To, kuna ji yadda Maryam Yahaya ta yi muku magana. Masu kallo, ku ne namu, in ba ku ba mu. Ya kamata tun da kai har tsawon sati 3 ana saka wannan fim ɗin mai suna Tsakaninmu. Kada ku bari a baku labari. Fim ɗin nan Maryam Yahaya, Maryam Booth, tare da su ake wannan kallon fim ɗin nan mai suna Tsakaninmu. Kada ka bari a baka labari, kada ki bari a baki labari. Assalamu alaikum. Da farko, duk da na san sunan malamin, muna so ka gabatar da jama'a masu kallon ka sunan.
To jama'a, assalamu alaikum, sunana dai Umar M Sharif.
Umar M Sharif, mun zo wannan wato gagarumin inda kuke haske wannan fim ɗin, wato mai suna
Tsakaninmu.
Fim ne Tsakaninmu, ana ta faɗa a duniya, kusan sati 2, sati 3 ana tallansa. Shine muka ce wannan fim ɗin za ka gaya wa jama'a me ya aika sako masu kallon ka.
Eh to, abin da ya aika sako shine a duk abin da mutum yake nema a cikin rayuwarsa zai iya samun sa, amma ba lallai a lokacin da yake samu ba. Zai iya shan wahala, zai iya samu cikin sauƙi, amma mafiya yawa shine ba lallai ba ne mutum ya samu abin da yake so a lokacin da yake so. In yi haƙuri zai iya samun sa komai daren daɗewa.
Yanzu masu kallon ka da suke kallon mu duka yanzu suna cewa Umar M Sharif yanzu ya bar waƙa ya dawo fim. Nake cewa ni ban yarda da wannan maganar ba, amma waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Eh to, ba a ce Umar M Sharif ya dawo waƙa, ya bar waƙa da fim ba, saboda yanzu ai nuna fim muka zo mai suna Tsakaninmu, kuma duk wanda ya kalli wannan fim din zai ga cewa Umar M Sharif ya yi waƙoƙi kusan guda biyu ko uku a cikin fim din. Kaga idan ya bar waƙa, to da kila za a gan shi ne kawai ya yi acting a cikin fim din ba tare da ya yi waƙa ba. Gaskiya ni ina nan ina yin waƙa, kuma ina ci gaba da fitowa a fina-finai insha Allah.
A wannan fim ɗin, wato mai suna Tsakanin, a matan da kuke da Maryam Booth da Maryam Yahaya a cikin jaruman nan, an ce Maryam Yahaya ita ce wanda za ka aure a cikin fim ɗin, saboda wasu ba su gani ba, saboda masu kallo suna so su kalla.
Na'am.
An ce kuma Maryam Yahaya ita ce matarka a fim ɗin, shi ne mutane suke.
Eh to, wannan dai ba zan iya cewa komai a kai ba, amma abin da nake so shine mutum ya nemi fim din ya kalla, ko a sinima din da muke nunawa, ko kuma idan mun ɗaura shi a irin manhajojin da ake ɗaura fina-finan Hausa, to shine zai more kallonsa. Amma in na bashi labari, kamar na rage masa gishiri da magi ne na cikin wannan fim ɗin.
To Umar, daraktan fim ɗin wato ya taka rawar gani, wato Sarki Ali Nuhu, producer ma ya taka rawar gani. Crew da kun waye da su lafiya ko? Saboda an ce suna ba ku matsala, gaske ne ko ƙarya?
A gaskiya gaba ɗaya crew ɗin da muke aiki da su kusan mutanenmu ne wanda da su muka saba yin ayyuka. Muna yin aiki lafiya kalau, babu matsala, babu komai, cikin walwala da jin daɗi, cikin nasara, kuma ba wani matsala a cikin sha Allah.
Kai ka samu ƙalubale a wannan fim ko ka samu ba tun da ka fara aiki, ko wani ɓacin rai ko wani ɓata ma rai haka?
To shi zaman dama duniya haka yake, amma gaskiya ban samu ɓacin rai ko ɗaya ba tun da muka fara wannan fim ɗin har izuwa yanzu da muka kawo shi Ado Bayero Mall Shoprite.
To me zaka ce wa da masu kallon ka da masu ƙaunar ka da magoya baya?
To abin da zan ce da su shine zan gode musu, ina godiya a gare su Su ci gaba da ba mu goyon baya idan mun yi fim mun kawo sinima su zo su kalla. Wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ƙara ingancin fina-finan namu fiye da yadda ma suke gani yanzu, don burin muke nan a kullum. Saboda haka muna godiya, su ci gaba da taya mu da addu'a da nasu goyon bayan. Allah ya ba mu sa'a.
To, magana daga wato Umar M Sharif yadda wato ya zo kallon wannan fim ɗin mai suna Tsakanin. Yanzu ku biyo mu a baya, in an jima za mu hira da Maryam Booth, za mu samu kuma magana Ali Nuhu. Dama an ce mutum biyar in kawo muku. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To, salamu alaikum. Da farko ya sunan malamin?
A sunana Baba Sadiq, ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar fim wanda aka fi sani da Lukman ɗan gwamnan Alfawa na cikin shirin Kwana 90 mai albarka.
Yau mun ganka wato Ado Bayero Mall, kun zo kallon fim ɗin nan wato mai suna Tsakaninmu. Wannan fim ɗin me ya aika sako?
Eh to, gaskiya Tsakaninmu ya samu aiki daga ƙwararrun ma'aikata da kuma ƙwararrun jarumai wanda suka taka rawa a ciki. Tsakaninmu ya zo da saƙonni sosai wanda ni kaina da na kalla, tun daga labarin da jaruman da shi producer fim ɗin da daraktan fim ɗin, gaskiya fim ya yi kyau sosai kuma ya isar da saƙonni wanda idan ya isa ga al'umma, al'umma za su amfana. Zamantakewar rayuwa na yau da gobe shine abin da Tsakaninmu yake magana a kai.
Yanzu me zaka ce wa jama'a wanda ba su zo sun kalla ba? Kai ka zo kalla, me zaka iya ce musu?
To, a hakikanin gaskiya duk wanda bai zo ya kalli fim ɗin Tsakaninmu ba, zan iya cewa ya yi missing ko in ce ya yi rashi. Saboda gaskiya duk inda kake ina so mutum ya yi tattaki ya zo ya kalli fim ɗin Tsakaninmu, saboda ni kaina da na kalla na ji daɗi, kuma ina son jama'a su zo su kalla. Na tabbatar da idan sun kalla za su zo su gode min daga baya.
To, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To, salamu alaikum. Da farko ya sunan malam?
A sunana Aliyu Hussein Musa Yarima, wanda aka fi sani da Sahabi Madugu a cikin shirin Kwana 90.
To Sahabi, wannan fim din mun ga ku kun yi tururuwa, jarumai daban-daban na Kannywood duka.
Na'am.
Wannan fim din mai suna wato Tsakaninmu.
Tsakaninmu. Kwarai kuwa.
Me ya aika sako kuma me ya faɗakar kuma me za ku iya cewa da jama'a?
A wato ina daga cikin, na zo yanzu ne, na yi latti kenan, na zo ne yanzu zan shiga. To amma ina ɗaya daga cikin wayanda suka san labarin, musamman saboda ina ɗaya daga cikin wayanda suka riƙa taimakawa wajen promoting ɗin fim ɗin, musamman a social media. So labarin fim ɗin ya yi ƙwarai da gaske. Ba na cikin fim ɗin nan, amma ban san me isa ba, tun kafin ya fita na ƙagu na zaku, saboda idan ni da nake posting a social media, da yawan audience suna cewa gaskiya duk wanda ya shirya labarin nan ya yi matuƙar ƙoƙari. Kuma kai kanka idan ka kalli yanayin yadda aka ɗauki shirin da jaruman da ke ciki, ka san dole fim ɗin ya ɗau hankali. So alhamdulillah, yanzu dai zan shiga nawa more kallo na, kuma ina fatan da ni da kai da ke duk ku ku zo mu kalla.
To, wanda ba su gani ba suna so su gani, me zaka ce musu?
Shine nake musu albishir su to su kalla, kuma daga nan Allah yadda har tsawon sati 2 muna nan a Film House kullum, insha Allah za mu riƙa gabata. Don haka tare da mu za ku kalla. Nagode.
To, naku Sahabi Kwana 90 ya ce kada ku bari a baku labari, ku zo, wato za a yi tsawon sati 2 ana saka wannan fim ɗin mai suna Tsakaninmu. Mun gode. To, salamu alaikum. Da farko ya sunan malama?
Sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam.
Hajiya Muhammad, Hajiya Aisha Muhammad Adamu, a wannan fim ɗin da aka kwana biyu ba a haskawa a cikin wato wannan shahararren waje wanda ake haska fina-finai, Shoprite, me yake faruwa?
Fim ɗin dai Tsakaninmu fim ne gawurtacce wanda kuma yake faɗakar da al'umma, kuma faɗakarwa ma abin da yake faruwa a zamaninmu na yanzu kenan. Domin ni dai a role ɗin da na taka, ni talaka ce, mijina talaka ne, amma na kasa haƙuri da talaucin nan, na nuna ra'ayina ina son abin duniya kuma wanda ba zai min amfani ba.
Kina ganin abin duniya san shi halak ne ko haram?
Eh, abin duniya yana da kyau ka so shi, amma ka bi shi ta hanyar da ya dace, ba wai hanya kautacciya ba ko ba gaskiya ba.
To, kun yi hakan ne saboda ku fahimtar da mutane yadda society yake cikin rayuwar da mutane suka shiga ke.
Gaskiya ne, mun yi wannan aiki ne ba don komai domin mu faɗa al'umma cewa masu irin wannan halin, musamman iyaye mata, su yi ƙoƙari su canja. Allah ya ba mu arziki, me arziki ne? Ya haihuwa 'ya'ya mata. Duk mata da ta haifi 'ya mace, to ta haifi matar gwamna, ta haifi matar shugaban ƙasa, kuma ta haifi matar minista. Babu arzikin da Allah ba zai mata ba. Amma karki gaggawa kina ɗora yarinya akan tarbiyyar da ba shi ne ba, ko ba gaskiya ba. To shi yasa muka yi wannan aiki, kuma muna gaya wa al'umma Annabi cewa Da su duba su gani masu irin wannan halin su yi ƙoƙari don Allah don Annabi su canja. Shi dai rayuwar nan haƙuri ake yi da juna, ko ba gaskiya ba? In ka tsinci kanka a talauci, wata rana Allah zai yayi maka shi.
Hajiya Aisha, ke role ɗinki da ake saki a abin tausayi kamar na talakawa, faruwa take da ke ko ke a haka ina mai ke ko dai kawai zuciya ta ce ko role ɗin ne kira ki?
Gaskiya ne, ba wai faruwa take da ni ba, kuma ba wai zuciyata ce a haka ba. Shi aiki na acting, yanda duk daraktan ka ya ga ka dace ya dora ka akai, ka bi kawai, ko ba gaskiya ba? Akasari mutane suna gani na a matsayin talaka wacce ba ni da shi. To ni na san labari ne ke zuwa da haka ake dora ni, amma masu kallo na, na san wata rana masoya na kassi mamakin su ganna a gidan shugaban kasa ma.
Amma a cikin fim ko a gaske?
A gaske ma na alfahari.
Kina alfahari da wannan?
Ina fata, insha Allah.
Amma je dama ana cewa ku ne masu kuɗi ne, tunda kina hawa wajen mota shida, biyar, kuma gashi kin muna ganin ki a talaka. Me yake faruwa wannan abu?
To wannan ne abin da ka faɗa, babu abin da zan ce sai dai in ce ai fata na garin lamiri ne, Allah ya amsa mana kuma. Na gode sosai.
To Hajiya Aisha, mun gode. Wannan matar wato a cikin Kannywood ita ma ita ce kamar uwa wadda take fitowa a wannan kamfanin na Mai Shadda Investment da Sarki Ali Nuhu, wato Hajiya Aisha. Sai ku biyo mu mu haɗa ku da wato jarumai, ko in ce muku masu ruwa da tsaki a wannan masana'antar fim ko producers. Salamu alaikum. Da farko ya sunan malama?
Sunana Zainab Ishola.
Zainab Ishola, wannan fim ɗin mai sunan Tsakaninmu, me ya aika samu?
A gaskiya fim ɗin Tsakaninmu ya burge ni ƙwarai da gaske, saboda zamantakewa ne akan ma'aurata haka. Eh to, ya isar da sako da yawa fim ɗin da sai wanda ya gani. Ni da na shiga na gani yanzu, a gaskiya ban san me zan iya cewa akan fim ba, saboda fim ɗin ya a gaskiya su garzaya su kalli wannan fim, saboda fim ɗin yana da matuƙar ba da ya ba da sako kamar yadda ake so, ya isar da sako daidai da daidai.
Wannan ita ce Zainab Ishola, wato daga garin Jos, jaruma a masana'antar fim na Kannywood duka, amma a ɓangaren Jos. Daman Kano, Jos, Kaduna da sauransu. To mun gode.